Gurin da ya tara matasa masu neman na kansu, masu zuciya, kuma da ma'aikatan gwamnati a cikinsu, akwai ma'aikata, 'yan kasuwa. Wannan dai ni ita ce mahaifata, kuma ina alfahari da Ƙofar Nasarawa. Duk inda na shiga a duniya na faɗi Ƙofar Nasarawa. Da na je Maka ma ne wa Ƙofar Nasara addu'a a kabarin Annabi, na ambaci Ƙofar Nasara da matasan Annabi da matasan Ƙofar Nasarawa masu son Annabi, na musu addu'a. Alhamdulillah. Kuma duk wani wanda yake sha'iri ne, mai mandiri ne, mai ban Annabi ne, idan kaga ya ƙara cika cikakke, to ya zo Ƙofar Nasara ya majalisi. Haka ne? Masha Allah. Yau kuna tare da ni, ni Baba Ari, ɗanku, ƙaninku, yayanku, kuma a diramance kakanku, babanku. Yau na zo muka da wani sabon salo, wai gemu a kafaɗa. Sannan ina tare da gidan talabijin na Afirka TV 3. Shi wannan gidan talabijin Afirka TV 3 gidan talabijin ne da ya ƙwarance wajen sa wa'azuzzuka na addinin Musulunci domin gyaran rayuwar al'umma. A cikin wannan shirye-shirye da suke na faɗakarwa da ilmantarwa da nishaɗantarwa, sai suka ware wani fili na musamman, suka ce wannan fili naka ne Baba Ari, kai da jama'arka. Kai wannan fili naka ne. Sunan wannan shiri da muke yi Ga Mu Ga Ku. Za mu tattauna a kan yarenmu na Hausa, domin ita kalmar yaren Hausa da kuke gani ta fa kai duk inda kuke tunani fa ta wuce. Da yanzu ta shiga cikin rukunin yarurrukan duniya. Ina fata kun gane. Don haka duk wanda yake da wani karin magana ya ba mu karin magana. Idan muka ji karin maganarsa mai tambaya, a ba mu fassararsa da ma'anarsa, mu tattauna akan wannan ɗan minti 10 zuwa minti 13 mun gama. Akwai wanda yake da karin magana? To, Lurwanu.
Salamu alaikum. Akwai karin, sunana Rilwanu Jibrin Ƙofar Nasarawa. Akwai karin magana da ake cewa ikon na jabu, matan na Allah ta ƙi faɗar Allah.
To, kun ji fa, ikon na jabu, matan na Allah ta ƙi faɗa Allah. Menene abin da wannan karin magana yake nufi? Ikon na jabu, matan na Allah ta ƙi faɗa Allah. Ko Lobe, kana da bayani ne? Na ga bakinka yana motsi kamar zomo yana cin salak.
Salamu alaikum, mai magana Ibrahim Ɗalik Ali, walin mai unguwar Mundubawa Ringim. Abin da ake nufi da wannan maguzanci kenan. Maguzanci ne wannan.
To, ya ce abin da ake faɗo wannan maguzanci ne. Akwai mai wani bayani? Ba mai wani bayani? Ina ma Lado mai azariya, ba mu karin magana guda ɗaya. Ai wannan maganannen mutum ne na Ari Baba.
Salamu alaikum. Sunana Ado Haruna, darakta Ƙofar Nasarawa. Kuma ni ne wazirin na Baba Ƙofar Nasarawa. Ga kafaɗa ta ga tasa. Kuma ba haka ba ne? Muƙami a sama, muƙami a ƙasa.
To, Malam Ado ya ɗauko zance kuma sai karye zancen. Cewa ake girma ya ƙaru, DPO da gwaiwa, muƙami a sama, muƙami a ƙasa. To ai abin da na, jama'a salamu alaikum. Ita kalmar gwaiwa ba batsa ba ce, larura ce. Amma misali in aka ce girma ya ƙaru, ita dai gwaiwa tafiyarsa ɗaya da ƙaba. Yawwa, duk abu ɗaya to shine. Saboda kun ga ba batsa ba ce. Kun ga girma ya ƙaru DPO da gwaiwa. Can a ƙasa dama mai girma ne, yana da wannan aba. To kuma a sama sai aka zo aka ƙara masa girma. Kun ga abin ya zama mabi kenan. To baba.
Kai ma baba. Mai magana Khalid Hassan Musa Durumin Zungura. Karin magana ta a yau shine, da rashin kira karen gwauro ya kori bazawara.
To, Da rashin kira karen gwauro, yauwa, da rashin sani ne karen gwauro ya kori bazawara. Jama'a, me ake nufi da wannan karin magana?
Salamu alaikum. Sunana Kabiru Inuwa, Ƙofar Nasarawa, Karansi. Karansi. Yawwa, wani abu dai ana nufin wata manufa ce ta kamar abin da mutum bai fahimta ba, ko kuma abin da ka sani wanda amma baka fahimce shi ba, shine ansa wannan tambaya.
To, a Lurwani, za ka yi mana bayani akan da rashin sani karen gwauro ya kori bazawara.
Salamu alaikum. Mai magana Lurwani Jibrin Abubakar, Ƙofar Nasara. Ma'anar a rashin sani karen gwauro ya kori bazawara. Ga abu ƙiri-ƙiri wanda ake tunanin cewar na amfani ne ya zo, rashin sani ya sa a bashi ya tafi.
Wannan haka yake. To, Wali, muna jin ka.
Salamu alaikum. Mai magana Wali, kamar yadda na faɗa. Ni dai ɗan Ƙofar Ɗan Agundi ne dama kowa ya sani. Kuma mu da Nasarawa amana ce. Abin da nake so in faɗi karin magana ta shine, inda rabon kura a takobi sai a sai da ita a siyo akuya.
To kun ji, idan da rabon kura a takwabi sai a siyar a siyo akuya. Me wannan karin magana yake nufi? Idan da rabon kura a takobi sai a siyar a siyo akuya. To ita ma akuya kura ta kashe ta. Me ake nufi? To.
Salamu alaikum. Ma'anar idan da akwai rabo, da rabon kura a takobi sai a siyar a siyo akuya. Ma'ana shine idan an siyar da kurar an siyo akuyar, wato takobin ita za ta yi amfani da yanka akuyar domin ta sha jini.
To, dogo, to.
Abin da ake nufi inda rabon kura a takobi sai a siyar a siyo akuya shine maƙocin mai akuya ne, maƙocin ne mai takobi ne yana da kura a maƙotansa, sai ya sayar da takobin sai ya siyo akuya, ya ɗaura akuyar kuma sai kura ta biyo ta cinye wannan akuyar. Haka shi ake nufi da inda rabon kura a takobi sai a sayar da ita a siyo akuya. Assalamu alaikum.
Jama'a kun gamsu, akwai mai karin magana? To.
Bonono rufin ƙofa da ɓarawo.
To kun ji kuma wani karin magana dai shi ma na Bahaushe, haka ce bonono rufin ƙofa da ɓarawo. Me wannan karin magana yake nufi? Me wannan karin magana yake nufi? Bonono rufe ƙofa da ɓarawo.
Assalamu alaikum, mai magana Khalid Hassan Musa Durumin Zungura. Ka gama ɓuyanka ne amma kuma ana kallon ka kana tafiya sai abin da aka ga dama.
Yayi. To. To ina.
Salamu alaikum. Sunana Saifullahi daga Malumfashi, jihar Katsina. Karin magana ta a nan shine an yi wa wada ƙwace daga sama. Tukun kuma na biyu shine ka ɗau kare ran mafarauci.
To wannan kasan ita Hausa tana da yawa kuma tana da hikinkimu. Yanzu abu guda biyu ka ba mu a cure. Ko? Sai dai ka rarraba mana shi. Ka ba mu kowanne daga farkonsa zuwa ƙarshe, wannan ma farko zuwa ƙarshe. Ka ba mu su ne a ɗan daddunkule. Wara mana su.
To yanzu karin maganan da zan ba da shine ka ɗau kare ran mafarauci.
To yanzu misali ka ce ka ɗau kare ran mafarauci. Eh? Dole akwai wata kalma a farko. Kamar ka ce ɓatan basira, roƙon Allah da goge. Ɓatan basira, a kowa san dai goge ba shi da kyau. To kuma da ka tayi za ka roƙi Allah bayan Allah ya haramta gogen nan. Da ka tayi kawai ka zo za ka roƙi Allah ya ka fara ƙi ka fara kaga goge haramun ne. Dan shi kirarin ma da ake masa goge lada kakan zunubi. Kirarin da ake goge kenan. Goge lada kakan zunubi. To wannan abin ka ba mu a dunkule, amma shi har kullum a duniya mafarauci yana son kare fiye da tunkiya. Kuma duk a halittun da Allah ya yi, a ƙananan halittu da Allah ya kai har manya, babu mai sabon kare.
In dai kare ne ya fi kowace dabba sabo. Eh, saboda haka wannan karin maganar ka ba mu shi a taƙaice, ka ce kare ba cikakke ka ba mu ba, ka ce kare ran mafarauci. To.
Salamu alaikum. Mai magana Khalil Hassan Musa Jarumin Zungura. Abin da dai na fuskanta, abin da yake nufi da ya ce kare ran mafarauci, yana ganin karen nan shi yake aiwatar da mafarauci duk wani abu da zai amfana da kuma abin da zai samu na rayuwa. Karen nan ya sa a gaba shine manufa, ginshiƙin manufarsa da abin da zai samu. Yawwa.
To, kaga yanzu a nan an nuna kamar ɗan adam bai da muhimmanci, kare ya fi ɗan adam muhimmanci. Duk abin da kare zai je ya ce zai yi, ɗan adam zai tattake shi. Domin za ka aiki kare ya siyo ma abinci, za ka aiki misali ai shi ranarsa ya yi ma gadi ka tafi farauta da shi. To.
Salamu alaikum. Duk mutumin da yake harkar farauta, in dai aka ce maka kare ne wannan na mafarauci, to wani yana jinsa tamkar ɗan da ya haifa a cikinsa, kuma shi ne ransa. Don ni na ga mutumin da aka yi haihuwa mafarauci ne, ya tafi siyo tinkiyar suna, da ya je ga wani kare sai ya dawo da kare a mota ya fara siyo tinkiyar da za a yi masa sunan. Sannan kuma ni ina da wanda aka ɗauke maka kare, ni na san shi, ya zauna sai da ya zauna ya kwana 7 yana yin yasin akan wannan sata karen da aka yi mara. Ya ce gwara wanda ya ɗauki karen ya mutu. To kaga wannan fansa ce akan ran karensa, kuma mutum ya ɗauka. Inda kuma wani ƙarin ma ina zan ƙara wata karin magana in ka yi bayani akan wannan abu.
To, hakika kan kaga misali mafarauci ya san muhimmancin kare kuma yana son kare da sauransu. Dan ba na manta akwai wani mafarauci da ya rasu bai fi shekara 1 zuwa 2 da rasuwa ba. Bai daɗe ran da ya rasu da aka je aka binne shi, karensa ya koma gindin kabarinsa, a nan sai dai aka yi ma abinci, ba wani ba ne marigayi ɗan kishiya riƙon mai haƙuri. Wannan gaske ne, ni na gani da idanuna. Da haka za mu ƙarƙare shirin. A'a, za mu ƙarƙare shirin yanzu a nan, sannan sai mu zo mu ƙara ɗora a karo na biyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.